Wanda mun fara magana ne akan hakoki na ma'aurata da kyautata zamantakewar su a shari'ar musulunci. Mun yi zama na farko, yau za mu yi zama na biyu. Abu na takwas da za mu ambata yau shine maganar kyautar abinci, bayar da abinci daga cikin dukiyar miji, kayan miji. Shari'a ta ce min haƙƙi zauji ala zaujihi Allah tunfiqa min baitihi shay'an illa bi idnihi. Yana cikin hakkin mata, a hakkin miji akan matarsa, kada ta yi kyautar wani abu cikin dukiyarsa na abinci sai da izininsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tunfiqu imra'atun shay'an min baiti zawjiha illa bi idni zawjiha. Qila ya Rasulullah wala at-ta'amu? Qala dhaka afdalu amwalina. Wannan hadisin na Imam Tirmidhi ne. Annabi ya ce kada wata mace ta ciyar da wani abu a cikin gidan mijinta na abincin mai gidanta sai da yardarsa, sai da amincewarsa. Aka ce ya manzo Allah, har ma abinci? Ya ce to abinci ai shine mafi falalar dukiya da muka mallaka. Ai abinci shine mafi falala cikin abin da muka mallaka. Idan mace ta ɗauki arzikin miji ba tare da yardarsa ba ta ba wani, ko uwa ko ‘yar uwa ko dangi ko maƙota, fahiya ma'azura ghair ma'ajura, mai laifi ce ita, ba ta da lada. To amma kamar yadda muka bayani, akwai abubuwan da ba sai an nemi izini ba, sanannen abu ne dama ana yi. Dan abinci da ake ba almajiri idan abinci ya rage a gida, a yaron gida daman ana bashi, a mai direba, a watakila kin yi baƙuwa ta zo daidai lokacin da za a ci abinci da sauransu. Da sauran irin waɗannan abubuwa da dama al'ada an riga an san da su. Wannan mace ba za a ce tana da zunubi ko tana da laifi ba. Zai iya kin yi baƙuwa, mijinki baya nan, za ki ba ta abinci dole. Ƙanwar mahaifiyarki ta zo, a'a kin yi baƙi na ɓangaren ki ko na ɓangaren sa, dole wannan sanannen abu ne dama duk gidan musulmi kwanansa ba lalle ya zama shi kaɗai yake amfanuwa da shi ba. Wannan ba laifi ba ne. Amma a auna abinci a fitar da shi, a ƙulla mai a fitar da shi, a ɗauki magi a bayar, ko kuma wata ta rinka zuwa da buhu ana mata awo, wannan bai halatta ba, haram ne. Kuma kuna da tausayi ko mata, Allah saka muku da alkhairi. Galiban da yawa yawan ku ba ku da rowa galiban. Akwai dai marwatan a cikin ku tabbas, ba za mu kore ba, amma yawanci mace in ta samu abu to tana taimakawa wasu. To wannan kuma hali ne mai kyau, in ka samu ka taimaki wani. Ku riƙe wannan, saboda an ce ita mace me yasa dama ba za ta yi rowa ba, bai kamata ta yi rowa ba. Da Allah ya zo halittanki sai ya miki abin da dole sai kin ba wani. Da yawa a halittar mace akwai abin da sai ta ba wani. Yanzu misalin mama da uwa take ba yaro, ta shekara 2 kullum sai ta cire mama ta baya wa yaro. Kin ga bai kamata ya ruwa ba, jikinta ne.
Abinci ne da za ta ci, ruwan jikinta ne, yaron nan ya cije ta, ta bashi maman ya ciza, ta dake shi kuma ta mai da shi ya ci gaba da sha. Ya kwana yana kuka, ta bashi maman nan ya sha. To kin ga ke da ke wannan ɗabi'ar ai bai kamata ki koyi ruwa ba. So ya kamata iyayenmu mata a ci gaba da kula da wannan ɗabi'a ta kyauta, ɗabi'a ta faranta wani. Kuma ku sani cewa duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Amma ku rinka kula da dokoki na shari'a, musamman kayan miji. Taɓa kayan miji in ba an yi da gaske ba sai mutunci ya zuba. Kuma mijin ma irin na wannan zamanin, mijin wannan zamani sai a hankali, wani ba a taɓa kayan safa, komai nasa ya ajiye ba a taɓawa. Yanzu wani zai zo ya ci biredi ya rage, biredi ne zai ci ya rage. Idan ya dawo gobe sai ce ina sauran biredi na? Sai a ce haba, biredi kuma da ka rage an ba wa yara. To wace a taɓa min, karki sake taɓa min kayana. To shi irin wannan in kin gane shi, to ko abinci ne ya ci da ƙashi ya rage ƙasusuwan, tattara ƙasusuwan ki ajiye masa. To zai yi fada, zai iya cewa wata irin zai iya zuwa ce miki na sauran ƙashi na. In yayi magana ki ce to ai na ga kai mai yawan tambayan abin da ka rage ne. Wannan in an masa haka an yi maganinsa, an nuna masa cewa abin da yake ba daidai ba ne ba. To kuma kullum ni ina ba ku shawara iyaye mata, matar da tafi morewa ita ce matar da ta karanta mijinta ta iya gane shi. Ki karance shi tas kamar yadda ake karanta littafi da jarida. In na fahimce ka to ni ba za ka samun ciwon kai da damuwa ba, na san yadda zan sarrafa ka. To a daina ɗaukan kayan miji ba tare da yaddarsa ko da izininsa ba. Yanzu akwai wasu masu ɗabi'a a cikinku da mai gidanta ya dawo sai ta ɗauki wayarsa ta nemo lambobinta ta jera ta ta kira, sai ta ƙare mai da ɗan kiredit ɗin nasa gaba ɗaya saboda tsabar son banza. Ita da zai tafi ya ba ta kuɗin kiredit ta kashe nata, sai ta ta buga waya da wayan mai gidanta. Wannan ba daidai ba ne in bai baki dama ba. Kuma wala Allah akwai abin da za a yi masa da wayar baya so, tunda kun san su maza suna da kula da wayoyinsu da yawa. Imam al-Baghawi ya ce ajma al-ulama ala anna al-mar'ata la yajuzu laha an tukhrija shay'an min baiti zawjiha illa bi idnihi, fa in fa'alat fa hiya ma'zura ghayr ma'jura. Malamai sun yi ijma'i, inji Imam al-Baghawi, mace bai halatta ba ta fitar da wani abu daga dukiyar mai gidanta a gidanta sai da izininsa. In ta aikata haka to ta zama ma'azura, mai zunubi, ghair ma'ajura, ba mai lada ba. Amma idan mijin ya yadda wajen bayar da abin, to shikenan tana da lada, shi ma yana da lada. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, hadisi Imam Tirmizi, ya ce idza tasaddaqat almar'atu min baiti zawjiha kana laha bihi ajrun walizawji mithlu dhalika walil khazini mithlu dhalika wala yanqusu kullu wahidin minhuma min ajri sahibihi shay'an lahu bima kasaba walaha bima anfaqat. Wannan hadisi ne, idan mace ta yi sadaka daga gidan mijinta, ta bayar da sadaka, kana tana da lada da wannan sadakan da ta bayar, kuma mai gidan shi ma yana da ladan. Ke kin samu lada, kuma mai gidanki ma ya samu lada. Kun ga wannan hadisi yana kwadaitarwa da me? Da yin sadaka ko na abinci, da yin sadaka ko na sutura, da yin sadaka dai da wani abin da wani zai iya amfanuwa da shi. Tunda na mai gidan ne, shi ya yi sanadi ya kawo, to ina miki albishir za ki samu lada, kuma shi ma zai samu lada, amma inda izininsa da yaddarsa. Ba ma ku kaɗai ba, mai gadin gidan, mai kula da arzikin gidan, Mai kula da abincin gidan shi ma iya da lada irin haka, da miji da matar gidan da mai kula da hada-hadar gidan shi ma za a rubuta masa, ai shi yake tsare abincin ko shi yake kula da gidan. Babu kuma wanda zai tauye wani ladan ɗan uwansa. Shi yana da ladan nemowa, ita kuma matar tana da ladan ciyarwa, shi kuma wancan yana da ladan gadi, mai kula da sto kenan. To kin ga wannan ma yana nuna mana muhimmancin ku rinka taimako. Na sha yi muku bayani iyayena mata, wallahi ba daidai ba ne a ce ku a gidanku daga ke sai mai gidanki sai 'ya'yanki ku kuke cinye arzikinku, babu wani kwano da yake karuwa. Yanzu akwai wanda su iya kaɗai su suke cin abincin gidan, ba almajiri ba a bashi, ba mai aiki ba a bata, ba maƙociya ba a basu, ba wanda zai zo mabukaci ne a taimake shi a bashi wani abinci a gidan nan. Haba malama, yanzu haka za ku ƙare ya zamanto arzikin da Ubangiji ya baku ku ba wanda zai ci moriyar ku. So ya kamata mace a gida ta samu wa take ɗan tsakura abinci. Mu a iyayenmu da kakanninmu a da a yanda muka sani, duk abinci idan an yi shi wallahi ba lalle 'ya'yan gida ne kaɗai za su ci shi ba, ana ba wa wasu su amfana, ana taimakawa maƙota, yaran mai gida, kai wani gidan har ɗan garuwa da yake kawo musu ruwa ana ajiye mai abinci, saboda kyauta irin ta mata da kuma arziki. In dai abinci an dafa shi ya hau kan wuta, to ya kamata mutane da yawa su amfana da shi. Haka ya kamata hannunki ya zama mai cirewa, hannunki ya zama mai cirewa, hannunki ya zama mai bayarwa, ba mai makalewa ba, ba mai matsewa ba, ba mai hanawa ba. Abu na tara a cikin hakkoki na zamantakewa da ya kamata a kula da shi, kada mace ta nemi saki. Allah tatluba talaqa. Yanzu yau za mu yi magana akan saki da kashe aure. Asali iyayena mata, an yi aure ne don a zauna, kuma duk wacce za ta aurar da yata to ki sani cewa kin yi mata aure ne na har abada. Ki addu'a ki ce, ya Allah, ya Allah, wannan aure da muka ɗaura wannan ya tamu, Allah, Allah, kada ka nuna mana sakinta har zuwa kabarina. Ta zaman aurenta har ki mutu. Wannan shine asalin dalilin aure. Ba ana yin aure ne don a rabu ba, ba ana aure ne don a watsi ba, ba ana aure ne don a baje ba, ba ana aure ne don a yi fada ba, ba ana auren je ka ka dawo ba ne ba. Akwai mata masu auren je ka ka dawo, an yi kamar motar haya, ta tafi za ta dawo. Yanzu ke don Allah ba kya jin nauyi a ce kina ta bin maza? Wannan ya aure ki, kin fito kin jefa masa ɗa ɗaya, wannan ya aure ki, kin jefa masa, kin shuka 'ya'ya biyu, kin daɗa ƙara gaba. Wannan ya aure ki, kin je kin fito da tsohon ciki, ga 'ya'ya yimun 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 suna ta binki, amma duk kowa ubansa daban. Haba, ai ba daidai ba ne wannan, ai kuskure ne. Ni ina ga akwai kyama, ban sani ba, ni namiji ne, amma sai nake ga akwai kyama. Yau kina tare da wannan, gobe kina tare da wannan, yau haba da Allah, ai bai bai kamar fariga ce, wannan ya saka ta, wannan ya daɗa ɗauka ya saka ta, wannan ma ya daɗa saka ta, riga ɗaya amma mutane ashkhas muta'addida, mutane daban-daban daban-daban suna ta sawa. Wallahi ba daidai ba ne wannan. Don haka do Allah ku yi aure, ku zauna a aurenku, ku daina kashe aure sai da larura ba yanda za a yi. Kada mace ta nemi mijinta ya sake ta haka kawai ba tare da Wani dalili karɓaɓɓiyar shari'a ba. Matsalar neman saki, matsalar kashe aure wani abu ne dai da yau ya zama ruwan dare a ƙasar Hausa. Kuma da yawa yajri ala alsinati kathirin min nisa'i hadhihi al-umma. Ka sake ni, ka sake ni abu ne da yake gudana a harshen da yawa daga cikin mata na wannan al'umma. Da wani abu ya shiga tsakaninku da mata yarinya, sai ta ce a rabu mana, ni ka sake ni mana. Wanda mun san cewa namiji ne yake da barazanar zan sake ki, zan sake ki, amma bai kamata a bakin mace a rinka jin cewa da an bata mata rai ta ce a sake ki ba. Ki je ki tambayi zawarawa labarin saki, tunda ke ba hankali bane da ke. Ki tambayi wata bazawara, ku dan gwada ku gani da ke da ita, ki ce da Allah in fita ki shigo, yaya labarin rayuwar zawarci? Akwai daɗi zawarci? Ya aka yi shiru? Zaman zawarci, zaman rashin miji, zaman aure na ya mutu ina jiran wani ya zo ya neme ni. Akwai daɗi? Ga matsalolinsa. Na farko dai, wanda za ku fara faɗa bayan kin dawo gida kina zawarci, wanda za ku fara faɗa da ita shine mahaifiyarki. Akwai matar da bazawarar da wallahi kishi ake bugawa tsakaninta da uwarta kamar kishiya da kishiya. Faɗa ba a zaman lafiya. Kullum uwan nan zaginta take, aikin banza, kin je kin kashe aurenki, kin zo ni nan kina cutata. Ki zo ki ta faɗa da ƙannanki a gida. Ku zo ku yi ta rikici, in abinci ya ƙare a zo ana miki gatsane ana cewa ke kika zo kika cinye musu abinci. Gashi kuma shegen ci, zawarawa akwai cin abinci. To ba haka bane ba. Allah ya ba zawarawa haƙuri. In ta zuba plate ɗinta sai yayi wani doro fa. Duk inda za ta zuba shinkafa da wake sai yayi wani tudu haka. Wani abinci da naga an zuba shi nace yanzu wannan ɗan adam ne zai ci wannan abincin shi kadai. Tuwo kuwa daman ba a magani, in ta ɗiba kawai sai dai kiga ta juya tana kallon gini, saboda kar ma wani ya zo gittawa ya ga me ta zuba. Ai cikin ya riga ya buɗe tun a gidan mijinta, ci take na hauka. To shi yasa ana sa ido akan zawarawa. Ai haƙuri fa, ba na ga wasu suna ta fushi yau rai ya ɓaci. Saboda shi yasa wallahi gwanda ki kishi ki rinka ci in a gidan mijinki ne. In kin ga dama za ki zuba langa nawa ki cinye ba wanda ya sani. Ki zuba mai gida kaɗan, ke kuma ki shiga kicin ki share shi. Dama haka kuke yi, ku naku a gindin tukunya yake, dama na gindin tukunyan na yafi yawa. Ai ta ci ana zuba, ki zuba wa kowa ba nama, ke kuma duk ki ɗebe nama. Akwai matan da suke wannan, duk kowa ta zuba masa ba nama, yara su yi ta zirga-zirga, duk naman ta tattare. Wai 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 me ya fi raina? To shi yasa ake rikici da ku, kowa yana lura da ku, kuna illa a gida. To wannan ma da yawa bazawara za ki ga tana ta faɗa da ƙannanta, tana faɗa da yayyanta. Wallahi akwai bazawarar da na sani wata rana da suka yi ta yi laifi a gidan, wallahi ƙannanta ne suka samu tsumagiya suka zazzane ta. Wanda kiga wanda wulakanci ai yayi yawa wallahi. A ce yara su miki taron dangi da tsumagiya su yi ta baki kashi suna zana ki, saboda mai kin zo kin tsare musu gida, kin kashe aurenki. Yanzu inda a gidan mijinki kike kina haƙuri, ai kin ga ba za su je su dake ki a gidan mijinki ba. To kin ga ya kamata ki tsare kimaki da daraja ki. Da Allah iyaye na zawarawa, kar a rinka kashe aure in ba ya zama wato da dalili ba. Sannan uwa uba zaman kunci a gida. Bazawara duk inda take, in dai ba sa'a ba, za ki ganta wato tana cikin matsi da kunci. Akwai bazawarar da tunda aka sako ta sai ɗabi'arta ta canja, ana ta magana wai ba ta da lafiya.
Sai ta yi sati guda ba ta yi wa kowa magana ba. Yau sati guda wallahi kaɗan ne. Ba ta kula kowa, har waɗanda suke na gaba da ita su zo suna mata magana ba ta yi kowa magana ba. Kuma aurenta ta kashe ta dawo, tunani take yi ta bar 'ya'yanta a hannun kishiyoyi suna mata azaba. Tunani take yi ɗan kayan masarufi da mai gidan nan yake kawo mata tana yanga da yanzu ya gagare ta. Ga talauci a wajen zawarawa, ba kuɗi a hannunsu. Allah miki albarka. Aiki ai ta ji an faɗi gaskiya ne, ta ce Allahu akbar. Gaskiya ne. Wannan abin shi ya dame ta. Sannan za ta zo, ku yi haƙuri ba tona asirin zawarawa nake ba fa yau. Yawwa, bazawara za ta zo in ba sa'a ba wallahi shimfiɗar kirki da za ta kwanta a gidansu sai gagare ta. To dare ya yi kowa ya ja katifarsa, ya za ta yi? Ta ce za ta ɗauko ƙatuwar katifanta da ta kashe aure, a ce ba wuri. Ah, ba wuri wana gidan. Za ta zo ne ta kashe aure ta zo ta kafa musu gado? Za ta zo ta kafa gadon mijinta ne a ɗakin uwarta? Ko ɗakin ƙanwarta budurwa, ita ma yanzu take shakatawarta, sai a ce mata ba wuri. Kin san a ina take kwana bazawara? A ƙasa. In an ci sa'a ba ta irin bargon nan mai ɗan kauri ta ɗan naɗa. Abin fa sirri ne, ke dai kada a tona kawai, Allah dai ya rufe asiri. Haka za ta ƙare, shi yasa duk ƙasusuwanta sun kusa karyewa saboda tsabar kwanciya a ƙasa. To yanzu ta ɗebi wannan shekaru tana kwanciya a ƙasa, ina za ta kula wani? Ba magana. Ga abinci wani lokacin sai an gama rabawa, kowa an zuba mai a gida sannan sai a tsakura mata. Duk wannan abin yana faruwa, sai dai in zaurawan ba za su faɗa ba. Yaushe zan zo in kashe aure na ina irin wannan zama na damuwa, na matsala a gidanmu, amma ban da yanci. In an yi baƙi sai a ce wance yaushe kika zo, sai ta yi shiru. Ya yaran, ya mai gidan, wannan bakon da bai san ta kashe aure ba, ashe wance kan yau shekarar ta 3. Ga yau inda kasuwar zawarawa ta yi ƙasa. Duk wanda ya zo neman aure in ka ce mai bazawara sai ce a'a, sai haka, a'a budurwa yake so shi, sabuwa gal alida. To ya za ki bari ki zama bazawara? Yau dai karatunan sai haƙuri da yawa, wallahi na ga an yi tagumi haka, rai ya ɓaci kenan. Bari dan ɗaga musu kafa mu ƙyale su haka ko? Eh? Bari a nan daga musu kafa. Ai ni ba na so a samu zawarawan ne. Ina wannan bayanin ne dan kakki zama bazawara, kakki kashe aurenki. Duk inda za a yi ki haƙuri, ki lallaba. Ai ta wata mata mijin ya zo ya ce haɗa kayanki ki tafi na sallame ki. Ta ce ina, wallahi ba inda za ni. Ya zan kore ki ba? Ta ce ina za ni? Ta ce wallahi ba inda za ni, sai dai kai ka bar gidan. Ya ce haka za a yi? Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ce ka zo ka tara mun waɗannan 'ya'yan, ka ƙarar da ni gaba ɗaya, duk da mutunci na da kima na da mamora a jikina, yanzu na zo na shuka maka 'ya'ya barkace ga sunan kullum fitsari da kashi da wankin kaza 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 da sauransu, kun gama gajiyar da ni da kai da 'ya'yanka, kuma ka ce wai in tattara in bar maka gida. Ta ce wala ba inda zani, ina nan. To kin ga wannan bazawara ai, kin ga wannan mata ai ta nemo wa kanta yanci ai. Ina ruwan wato ina hahu na ka'idu na kenan, muna nan mun miƙe kafa ba za mu tafi ba. So da Allah zawarawa a wannan iyaye mata wanda aurenta bai mutu ba, kar ta bari ta fada wannan layi na zawarci. Mu da muke karantawa wallahi mun san matsaloli. Ga bugawa maza waya zawarawa. Ku yi haƙuri, wannan shine na ƙarshe. Bini bini za ka ji ina gajiya, lafiya ƙalau, kwana biyu, kamar ya kwana biyu. Waye mai magana? A wance ce wallahi. To ya kuke, ya gidan, ya al'amura?
Hankalinka a kwance, a ina ruwanki da hankalinsa ya tashi ko ya kwanta? Idan ka bincika, wala sai ga wata bazawara ce. Yaya aka yi auren ya mutu can ba za ta iya koma ba, yanzu ta ga wata garaɓasa bari ta latsa. Bazawara sai ki ga tana da layin maza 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 sun fi 70. Ta latsa wancan, ta ce wai daga latsi yake dacewa. A latsa wancan, a daɗa latsa wancan, a daɗa latsa wancan. In gani? A zo a ta kwalliya ana wani shafe-shafen jan baki, kin gama tsufa amma kin mai da kanki wai yarinya wai a dole wai. Fesa jan baki, wata ma kwalliyar ma bata iya ba, an rambaɗa wani abin nan, an goga baki nan jan baki, an sa wani wata hoda haka ga ta kamar wani ƙura a fuska, an yi waye, an yi waye, a fita ana abin nan, ana neman wannan, ana ta toshe-toshe da makale-makale. Do Allah kada ki bari ki shiga wannan layi. Zawara wannan Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Duk wata bazawara, ya Allah, wannan zazzaga da aka yi musu, Allah ka sa dalilin samun auren su ne. Kowa ta koma gidanta ta sakata tawala kamar irin kujerar nan nawa, ta shakata ta more abinta. Ina fata ana fahimta. A yi musu addu'a Allah taimake su. Yawwa, ai mun biya bashi ko? Yawwa, dan yau kar a fita ana fushi da malam. Da haka da Allah a daina neman saki. Malamai suka ce wato sai ki ga mace abu bai kai ya kawo ba, tana neman mijinta sai ya sake ta ya sallame ta. Abin da bai kai ya kawo ba sai ta ce ita a sake ta. Wannan ba daidai ba ne ba. Min ghairi ma ba'asin, ba tare da matsin rayuwa ba, ba tare da kunci ba, a'a, tsabar ra'ayi ne kawai, ita tana da yawan fushi. Malamai, annabi yana cewa a cikin hadisi riwayar Imam Tirmidhi, ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqa, ko ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ma ko min ghairi ba'asin fa haramun alaiha ra'ihatul jannati. Duk matar da ta buɗe baki ta ce mijinta ya sake ta, ya sallame ta, ya ba ta takarda ba tare da wani uzuri ba, to wannan mata ba ita ba jin ƙanshin aljanna. A wata riwayar manzon Allah yake cewa saboda ƙanshin aljanna ana ji ne tafiyar shekara 500 kafin a je aljanna ake jiyo ƙanshinta yana buga mutum. To wannan mata ƙanshin ma tsakaninta da aljanna shekara 500, sama da 500, ba za ma ta ji ƙanshi ballantana ta shiga. Me laifinta? Ta ce mijinta ya sake ta. To kun ga ashe buɗe baki mace ta ce mijinta ya sake ta, ya sake ta, wallahi al'azimu akwai haɗari. Wata fa zuwa ta yi ta soke biranta a gaban ƙirjinta da takaddarta, zai fita ta zo ta zaro takarda da biro, ta ce rubuta min. Ya ce a'a, me zan rubuta? Ta ce saki, ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka, don girman Allah ka sake ni. Ya ce in maman ummi ki bari fa, bai da kyau irin wannan. Maman ummi ayi haƙuri, ba da ke nake ba, ita ma wacce ɗin maman ummi ne ayi. Ya buga, ya buga, matan nan da yake tattaura ce, ta ce wallahi sai ya sake ta. Ya ce kuma haka take masa bini bini, da ya dawo sai ta ɗauko takarda ita a rubuta mata saki. Kin rasa ci ne? A'a. Kin rasa sha ne? A'a. Ba wurin zama ne? A'a. Chatin take yi da wani ya burge ta, tana sha'awarsa, ta ce za ta kashe aurenta ya aure ta. Ai da yawan ku kuna wannan ta waya, sai mace ta je ta yi ta cate-cate da wani ya mata alkawarin ƙarya, ashe lalata ta zai yi, ta kashe aurenta. Akwai a cikin ku wanda suna ma fita su je gurin waɗanda suke so, suna zinace-zinace da su, sannan su zo su kashe auren, kuma su zo ba su aure su ba. Wani bawan Allah ya zo zai fita, yana sauri, ta tsare shi a bakin sauran ƙofar gida, zaure. Ka sake ni, suka fara kokawa, wallahi sai ka rubuta min takarda ta yau, sai ka sake ni. Ya ce ki daina wannan abun, ba na so, in kin ce min in sake ki, gigita ni kike wallahi. Mai rauni bawan Allah, wai da ya ce ta sake shi, wai sai ya gigice, sai ya rude, saboda shi baya so ya sake ta, ita kuma ta makale sai ya sake ta. Kin san me ta yi masa? Ta ce sai ta kira sunan mahaifiyarsa, ta ce idan wance Da wane da mahaifiyarta da mahaifin shi, idan wance da wane ba zina suka yi ba suka haife ka, to ka rubuta min takarda. In ko baka rubuta min takardar nan ba, to da wance tsohuwarka da wane babanka mazinata ne, ta hanyar zina aka yi aka haife ka. Ya ce to kin zo wurin. Ya ɗauki takarda ya rubuta mata saki. Yana rubuta da ta ga saki ne, ai sai ihu daga zauren ƙofar gidan nan, wayyo Allah ya sake ni, wayyo Allah na shiga uku. Ni ina jin wannan matan tana da aljanu ne, ba ta da hankali. Da ihu da makota haka ta je gida tana ihu, me aka yi, me ya faru? Ta miƙawa iyayenta, ta ce ai wane ne ya sake ta. Su kuma iyaye ba bincike suka kama zagin miji, daman dan marasa mutunci ne, daman ba yi da mutunci, ai yanzu gashi nan ya zo ya sake ki, dan wulakanci ne, dan kaza. Kun san haka ake yi idan aka ce miji ya sake mata, ba a bincike sai a ta zagin mijin, yan uwan mata, yayyan mata, kannan mata, iyayen mata, a ta zagin sa, alhali ita ta yi tsiyar da aka sake ta. Wannan kam ita ma ta nemi a sake ta. Ku daina neman saki inda ba da uzuri ba, ku daina yi. A riwaya aka ce idan aka yi saki guda ɗaya sai al'arshin Allah ta girgiza. Sakin mace ƙwaya ɗaya sai al'arshin Allah ta girgiza. A riwaya aka ce kullum shedan yana kafa kujerarsa ta mulki a tsakiyar ruwa, ya baza mutane ya ce a tafi aje a yi aiki. Wannan ya zo ya bashi rahoto ya ce na sa wani ya kashe wani, ya ce tafi kama ni guri ba kai komai ba. Wannan ya zo ya ce na sa wani ya yi zina, shaidan ya ce tafi ba kai mana wani aiki mai kyau ba. Wannan ya zo ya ce na sa wani ya yi sata, shaidan ya ce tafi ba abin da kai mana. Wannan ya ce na sa an yi kaza an yi kaza, shaidan ya ce tafi ka ba mu guri ba kai mana komai ba. Sai wani ya zo cikin shaidanu ya ce yau ban baro gidan wani da wance ba sai da na sa mijinta ya sake ta. Sai shaidan ya ce ku girmama shi, zo ka zauna kusa da ni, kusa da kujerata, kai ka zo da babban aiki. Mutuwar aure ba ƙaramin abu ba ne. Da haka a daina yin wasa da kashe aure, a daina wasa da neman miji ya saki. To amma za mu yi adalci bayan wannan bayani duka. To kuma za mu yi bayani akwai wani yanayi da mace ya halatta ta ce miji ya sake ta. Daman a hadisin annabi cewa fi ghairi ma ba'sin, duk wacce ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani laifi ba, ba tare da komai ba, haka kurin zikau dan kawai ta bakanta masa dan kaza dan kaza, to wannan ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Sai dai hul'i, shi kuma babinsa ya halatta, akwai babinsa. Wataƙila an yi mata auren dole, ta ji ba ta son sa, wataƙila ta fahimci yana da wata ɗabi'a, ta ce ga sadakinka ka karɓa mu rabu, sai miji ya sa hannu ya karɓi wannan sadaki, wannan hul'i ya halatta. Ko kuma kika ga yana miki azaba, kika ce ku rabu, ya ce bai zai rabu da ke ba, ya ce sai kin bashi wani kuɗi, je ki nemo kuɗi ki sai da 'yan awakinki da ragunanki ki har hada ki bashi, ya je ya karɓi kuɗinsa, kun rabu har abada, shikenan, lakum dinukum waliyadi. To gaskiya jama'a, iyayena mata, akwai azaba da da yawa daga cikin maza suke yi wa mata. Da yawa suna wa mata azaba. Wannan yanayi yakan sa a dolen dole, a'a, yakan sa a dolen dole mace ta nemi miji ya sallame ta. Gaskiya daga cikinsu yanzu akwai mai duka, kashi yake bayarwa, duka da an yi masa abu sai dai ki ji kwaf. Wani dorina fa ya ajiye saboda dukan matarsa. To kin ga wannan ai bai zai yiwu ba yi. Manzo Allah ya ce yanzu ɗayan ku zai zo ya rinka dukan matarsa, sai ka ce yana dukan bawa? Ai bai kamata ba, ai bai dace ba. To mijin da yake bugun matarsa, an yi masa nasiha ya daina ya daina, ya ƙi ya daina. To idan matar ta ce sake ta, ba laifi ta yi ba.
Kenan akwai ba'as ɗin. Wata fa tabo, har tabo fa aka yi mata tabo, saboda tsabar kashi da yake bata, duk ya faffasa mata, ya kumbura mata jiki, ya yi mata rauni. Wannan in ta ce ta gaji, wallahi dole a bata dama, in ma bai sake ta ba alkali ya sake ta. Kun ji sababi guda ɗaya. Abu na biyu, mijin da baya ciyarwa, yunwa. Ki daina kallon wani abun, kalle ni nan, nan za ki kalla, kalle ni nan. Yanzu mijin da ya bar matarsa cikin yunwa, za a iya jurewa yunwa? To ko gidan babanki ne in ba abinci ai za ki canja gida ko? Karewa dai gidan mahaifinki sai kika fahimci babu abin da za a ci. In akwai gidan wani babbanki ba yake kaura ba? In ya so baban kya rinka zuwa kina gaishe shi ko? Da safe ki zo ki gaishe shi da yunwa ki ce baba Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wadata, ni kam nayi gaba. To ballantana gidan miji. Idan miji baya ciyarwa, baya ainihin wato sauke nauyinsa na ciyarwa da shari'a ta ɗora masa, to dan mace ta ce ya sallame ta, ya rabu da ita, ba ta saba Allah ba. Musamman in abin babu ranar denawa, babu ranar ƙarewa. Allah sa kuna ganewa. Daga cikin dalilai da mace za ta iya neman mijinta ya sake ta, ba ta saba Allah ba, shine cin mutuncin iyaye. Na'am, akwai ci, akwai sha, amma kuma akwai zagin iyaye. Akwai matar da ta ce sai zo kira babana ya ta zagi, ce aikin banza yar talakawa, baban naki ma sai in ci mutuncinsa, sai in masa kaza, sai in masa kaza. To idan aka yi wa miji nasiha ya gyara, ya daina zagin iyayen mata, ya ƙi ya daina, to dan mace ta ce a raba auren ba ta saba Allah ba. Dan waye ɗan halal, waye wanda ya san daraja da mutuncin iyayensa, yana ji yana gani, a zo ana zagan masa iyaye kuma ya zo yana kwana da wannan mutumin a shimfiɗa ɗaya? Ai bai zai yiwu ba. Tunda ubana bai da mutunci a wajenka, to ai ni ma ban da mutunci a wajenka, ai ban da wani abun amfani kenan. Tunda mahaifiyata abun zagi ne, abun la'anta ne, abun wulakantawa ne, to shikenan ai ni ma ba mu wani amfani, ba wani aure tsakaninmu da kai, kawai ka bani takardata in kama gaba. In mace ta yi wannan, in dai yana cin mutuncin iyayenta, ta yi wannan, ta nemi ya sallame ta, to wallahi ba ta saba Allah ba. Kun ga wannan duka babi ne na adalci, babi ne na mu gaya wa mazajen nan gaskiya. Akwai abin da babu no compromise, ba a iya haƙuri akan shi gaskiya. Za ki iya haƙuri da ɗabi'unsa, wasu daga cikin ɗabi'unsa za ki iya haƙuri ki jure, amma gaskiya akwai ɗabi'un da ba za a iya jure musu ba, musamman irin waɗannan abubuwan da na gaya muku. Abu na gaba, matar da ta tarar da mijinta mai neman maza ne, ɗan luwaɗi ne, baya kula ta, maza ne matansa. Idan ta nemi mijinta ya sake ta, ta nemi mijinta ya sallame ta, ba ta saba Allah ba, ba laifi ta yi ba. Ina fata ana fahimta. A gyara shi kai, ku gyara can, ku kammala, su matsa su ku gyara. Yanzu misali wannan masifar da ake fama da ita a yau, maza ana ta mana fatawa, ana gaya mana malam ku ci gaba da wa'azi fa, maza sun lalace yanzu neman junansu suke yi saboda jaraba. Yanzu kin ga mace ce fa Allah ya kaddara namiji zai sha'awarta ya biya bukatarsa a kanta, amma yanzu shedan saboda bala'in shedan na wannan zamani ya sa wa maza sha'awar 'yan uwansu maza. Mutum ya rinka sha'awar ɗan uwansa namiji. Shedan ya cire musu sha'awar mata. To yanzu duk wanda Duk wanda mijinta ya zama ɗabi'arsa neman maza ne, bai da lokacinta, bai da lokaci. Akwai matar da ta ce wallahi in ka ci sa'a ya kula ka nan da wata 6 to ka gode wa Allah ma. Kalas, ka ɗaure shi haka kawai, a ɗaure shi kenan. Mutum ya kwashe rabin shekara. Akwai matar da ta gaya mun ta ce wallahi malam ba ina yaban kaina ba, yau tsakanina da mijina shekara 7. Ta nuna mun wata yarinya ta ce kaga wannan yarinyar tunda na ɗauki cikinta na yaye ta, mutumin nan ba ni ba shi. Ba shi da lafiya ne? Ta ce lafiyarsa kalau, tsabar rashin mutunci ne kawai. Na kasa yi wa iyayena bayani, magana ba za ta faɗu a gaban iyaye ba. Da aka kai malami, kai uba ne, na zo nake neman shawararka shekara 7. Na ce zai yi ki kira mun shi ki kawo shi masa nasiha. Ta ce ai girman kai ne da shi, wallahi ba zai, in ma ya ji cewa na zo wajen malami ina neman fatawa to zai iya zagina da malamin gaba ɗaya. Da haka ma mun raba shimfiɗa ma da shi. To wannan mai shekara 7 kaɗan ne. Akwai wadda ta ce shekara 20, shekara 20 wallahi ta ce ‘ya'yanta kuma wallahi ba sani ba, rabanta da shi yau shekara 20 a shimfiɗa dai, ita da ta gan shi a shimfiɗa sai dai a mafarki. Shi yasa Allah shine shaida, so da yawa wani lokacin ina yin nasiha nakan ce mata suna da haƙuri. Ba wani namiji a iya tsammani na, a sani na, gajeren sani na, da zai iya haƙura da matarsa ta ƙaurace masa shekara 20. Kai ba ma shekara 20 ba, shekara 1 ma wani ba iya haƙura. Ai tuntunin zai sallame ki. To suna nan barkatai. Wata ta ce ya je da shekara 4 baya yin ta. Ta yi magana ya ce ban da ra'ayi, ko tilas za a yi mun. Ta ce Allah ba da haƙuri. Ta ce malam ga mutum a babban gida, ka ganka a babban gida, babbar mota, kana yawo da mota ta miliyoyi amma baka da miji. Ta ce malam so ake aje a yi zina. Akwai wanda ta fashe masa da kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce wallahi matan da kake zuwa kana bi a waje da mazan da kake luwaɗi da su, ni ma ɗin nan ka kalle ni da kyau yadda Allah ya halicce ni, ka san mace ce da in na fita sai dai dubu su biyo ni. Ta ce wallahi ina da abin da zan ba wa wani nima. Wannan daɗin da kake zuwa ka je ka jiyo na sabon Allah, ni ma tsoron Allah ya hana ni, na ga dama zan fita, duk da na fita sai na samu wanda zan yi lalata da shi. Da haka in za ka gyara ka gyara. To a nan nake jan hankalin iyaye mata da iyaye maza. Akwai larurorin da yake shafan mata ba sa iya bayani a gida, musamman abin da ya shafi harkar shimfiɗa. Da yawa mata ba za su iya buɗe baki su faɗa ba, suna iya gaya wa malami, musamman watakila ta waya ko musamman watakila an zo baka da baka, ta rufe ido ta faɗa, amma ba sa iya gaya wa iyayenta. Akwai wanda na ce ki gaya wa babanki, ta ce wallahi malam ba zan iya ba. To ya zan yi gaya masa, me zan ce masa? Mahaifiyar ki ce wallahi ba zan iya ba malam, ni dai aban shawara. To ku rinka ba wa 'ya'yanku dama kuna tattaunawa da su. In kin ga yarinya ko mace ta ki zaman aure, an je ta dawo, an je kullum ba zaman lafiya, ku bincike su. Shin mijin nan ku yana sauke mata nauyin shari'a na zamantakewa na auratayya? Wata za ki ganta da ci da sha da gida babba da komai, yana muku isani, mijin yana taimaka muku yana kaza, sai ku zo kuna zagin yarinya kuna cewa ai fitinanniya ce mai neman ta da zaune tsaye ne. To ina aure miji ya ƙaurace wa mata, ita ina ruwanta da taimakon da mijinta yake muku, ita bai mata taimako a gidanta ba. Zina za ta je ta yi? Ba inda za ta je. Mijinta shine shari'arta, shine Allah ya bata dama ta ji daɗi da shi. So a rinka ba wa mata hakki kuma a rinka bincikar su. Idan an fahimci wannan a kira shi a zaunar da shi. Waɗannan dalilai ne a taƙaice da na kawo muku da ya halatta mace miji in ya dame ta ta ce rabu da ita, ko miji ya zama baya sallah.
A nan insha Allah cikin karatukan mu zan yi muku bayani nan gaba cikin darussanmu na gaba matsalar zama da miji mara sallah. Duk wanda mijinta ya waye gari baya sallah kuma tayi tayi ya dawo yana sallah, in ta nemi ya sake ta bata saba Allah ba, kuma tana da hakki alkali ya kashe auren nan, tunda ba za ta zauna da kafiri ba. An yadda sallah hakkinsa ne tsakaninsa da ubangijinsa, to amma ita ma tana da hakkin ta zauna da mutumin da za ta samu peace of mind, kwanciyar hankali da nutsuwa, ta gan shi ta ji daɗi, ta ga tana son sa. Ai akwai soyayya a aure. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. An ce mutum ya samu sukuni ga matarsa, sannan a samu mawadda, a samu soyayya, a samu tausayi, a samu jin ƙai a tsakani. To yaya mace za ta ji tana son mutumin da baya sallah? Yaya mace za ta ji tana son mijin da ke ɗan luwaɗi ne? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake mai neman mata ne? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake yana barinta da yunwa? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake zagin iyayenta? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake watakila ɓarawo ne? Yaya za ta ji tana son mijin da yake maha'inci ne ko wasu abubuwa makamantan waɗannan? Da haka mata ma suna da haƙƙi a shari'a kuma suna da ‘yanci. Da haka in namiji yana so ya zauna da matarsa lami lafiya, ta mai ladabi da biyayya, to shi ma ya kula da waɗannan abubuwan. Sau da yawa mata suna zuwa su yi fatawa, malam wallahi mijina ni fa baya sallah, na rasa yadda zan yi da shi, na yi na ya ce aljanna ki daban tawa daban, in za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ba ki kaza. Na ce a'a, in kin ga za ki iya jurewa ki zauna da wanda baya sallah ki je ku yi ta zama, kar ki sake min wata fatawa. In ku kin ga ba za ki iya ba, ki nemi ya sallame ki, ba sabon Allah ba ne ba. Dama ai da sharadi ke musulmi kika aura, sai kika wayi gari kika ashe kafiri ne. Da wanda suke zaɓar sallar da suke yi, in sallar waje ne zai yi dan mutane suna gani, amma sallar da ake a gida baya yi. Dan ranar da ya dawo gida bai yi isha'i a waje ba, to ba zai isha'i ba, haka zai zo ya kwanta miki a gado kamar azara a zube. Asubahi kai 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 ta mirgina mutum yadda kika san an kifa turmi baya motsi, ba zai fita sallah ba. A gama duk kiraye kirayen sallah da ake a garinku, amma wallahi ba zai fita sallah ba. Ya gama baccinsa, in ya farka kawai shiga ban ɗakinsa ya wanka, sai ya zo ya zauna akan teburin sai ya ce ina abinci na, sai ci kamar gara. Ya zo ki taimai hidima, amma shi bai bauta wa ubangijinsa ba da ya halicce shi. Ga 'ya'ya suna kallon ku suna koyi da abin da uba yake yi. Yaron da ya ga ubansa baya sallah, yaushe zai je masallaci? Ba zai je masallaci ba. Kuma shi uban yana da wani yanci da ki yaron da bai je sallah ba, shi baya sallah. To wannan duk wasu a'azar ne, uzurori waɗanda suke mace ba laifi in ta nemi mijinta ya sake ta. Matar da ta fahimci mijinta mazinaci ne, ta fahimta ta auna shi ta ga mazinaci ne yana neman mata, idan ta ce ya sake ta ba ta yi laifi ba. Saboda me? Ko ba komai, ko ba a ce komai ba, yanzu irin cututtukan zamanin nan, kina zaune lami lafiya, iyayenki sun kula da tarbiyyarki, miji ya zo ya je ɗebo miki cuta a wajen wata karuwa, wata yarinya mara kirki, ta bi maza, ta yi ta yawo. Akwai 'yan matan da yadda kika san wato 'ya'yan karnuka haka suke, wal iyazu billahi, kowa zuwa yake keɓanta da ita. Mijinki shi kuma ƙazanta ya je irin waɗannan mata yana ta lalata da su. Da haka duk wacce ta fahimci mijinta yana da irin wannan ɗabi'a ɗin na wannan shanshane-shanshane, nan ya shanshano nan, yan shanshano, yau yana tare da wancan, yau yana tare da wancan, in kika ga ba za ki iya ba, an masa wa'azi ya ƙi ya daina, ya sallame ki. Dan kin ce ya sake ki ba laifi ba ne. So wannan hadisin na ayyuma mar'atin sa'alat zawjaha talaqan, a cikin hadisin manzon Allah ya ce wato min ghairi ba'asin. To wannan shine ba'asin din da nake bayani. Waɗannan abubuwan da na jero muku, rayuwa da mazinaci ba ta da daɗi. Kina ganin sa gashi mijinki ne da aka ɗaura auren ku da salatin annabi, kina ganin sa a dirinsa, wai zai iya zuwa ya je cire kayansa a wani gida ya je ya keɓanta da wata mata wanda ba aure sunna ne tsakaninsu ba. Ya za a yi mace ta je tana son wannan mutumin? Ya zo ya ɗebo maka masifa. Wata ta ce wallahi malam in ya zo cire rigarsa A aljihun rigarsa ake samun kwandam kwandam. Wannan kwaroron roba ɗin nan, wannan kwaroron roba da ake amfani da shi, kwaroron roba da ake amfani da shi in za a yi zina, a aljihu, saboda ya rena matar. Akwai wanda ta kama shi a jakarsa zai yi tafiya, briefcase ɗinsa, kwali guda na wannan kwaroron roban, zai yi tafiya, zai tafi wata ƙasa, ashe zuwa yake ya ɗauko matan banza kurin ya ta zura wannan abun, ya ta zinansa abunsa a fili, baya ma tsoronta ko ya ji nauyi ko na abu. Amma ita kuma nan za ta zo ta gama wanka, ta yi kwalliya, ta shafa turare, ta sa jan baki, ta sa matsatsun kaya, ta yi duk abin da za, ba humra ba, ko me ma za ta shafa, wallahi ko kula ta bi zai yi ba. Akwai mijin da wallahi baki sai kallo ma baki kai kallo ba. Duk a makarantu duk mun cika mata muna ta musu faɗa su daina ƙazanta, a rinka kula da miji, a rinka tsafta, a rinka gyaran jiki, a rinka kaza, a rinka kwalliya, a rinka waye, a rinka waye. Duk ana ta yi, malamai kowa yana ta yi wa mata faɗa saboda complain da wasu maza suke yi akan ƙazantar mata. Ko mace ta zo wa mijinta da daddare, ta zo mai bata yi wanka ba, wannan wani irin rashin kirki ne wannan. Ko ba ta yi kwalliya ba, ka ga mace furtuk kanta kamar daga ƙura ta fito, kuma wai da daddare ne wai ta zo wajen miji, ko ta taho masa gurin miji da atamfa raɓe-raɓe da dogon hijabi. Ina zaki? Masallacin idi zaki tafi? Haka mata ki zama wayayya, ki gane yaya ake yi. In baki sani ba, samu manyan mata ƙwararru gwanaye, a yi a hankali. Kadangare ne me a ciki? Yan hizba, ba an ce a samu mai iya kama kadangare ba? A yi haƙuri, a kira Allah, a daina wayo Allah. Wannan kadangare bai kyauta mana ba wallahi, ya tayar mana da hankalinsu. A zauna, a zauna. Ɗan ƙarami ne gashi. Kai, wannan yan hizban ya kamata a ƙara mata igiya. Allah kuwa, ki jefa shi can wajen tashan Magarya. Eh, a ce a samu mace jaruma da za ta danki kadangare, ai wannan ya kamata a yi mai a ƙara mata igiya. To da Allah a gane ta, ku rinka gaishe ta kullum, sai ku ce mata mai kadangare kenan. To a saurara, a saurara. A kuna fahimtar bayanin da nake muku ko? Yawwa, wannan kadangaren ya cutar da mu, ya ma fitar da mu daga kan abin da muke kai. Muna fatan Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya raba ku da tashin hankali, Allah Ubangiji ya raba ku da wato matsin rayuwa da kuncin rayuwa. Kuma wannan faɗakarwa da muka yi, muna fatan maza Allah ya sa su ji su gyara. Da yawa daga cikin waɗannan matsaloli su suke hana a zauna lafiya a gidaje na aure. Don haka duk wanda ya mutunta matarsa, Allah zai mutunta shi. Duk wanda ya mutunta iyalinsa, Allah zai mutunta shi. Haka duk wacce ta mutunta mijinta, insha Allah ita ma Allah zai mutunta ta, ba zai bata ta wulaƙanta ba. So a nan za mu dakata, abu na tara kenan. Gobe za mu tashi akan na 10 har zuwa na 12 in Allah ya so ya yadda. Da shi za mu rufe wannan insha Allah, sai mu ɗora wani sabon darasi kuma. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To